Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda tattalin arzikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya dai sake tashin goron zabi, inda dai dubbannin 'yan ƙasar ne dai ta Jamhuriyar Nijar da kuma masu ƙaunar Nijar a sassan duniya ke ci gaba da fatan alkhairi da kuma tofa albarkacin bakin su. Sai dai kuma ci gaba da tashin tattalin arzikin ƙasar ta Nijar, hakan dai yana bakantawa makiya Turawan mulkin mallaka rai, sakamakon dai su dai burin su ga shine ƙasar ta Nijar ta durƙushe. Haka kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda dubbannin al'umma a birnin na Yamai so gudanar da zanga-zanga akan cewa su fa kawai mulkin sojoji suke so. Maganar ma a dinga bayyana akan cewa a fitar da ranakun da ya dace domin ganin a dawo da mulkin demokaradiyya. 'Yan ƙasa sun ce ba sa ƙaunar mulkin demokaradiyya. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta yi wa ƙasar ta Rasha ta yin fara ba ta lasisin fara haƙar uranium a cikin ƙasar tata. Haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga cikin ƙasar ta Nijar da kuma Chadi tare da ƙasar ta Gabon. Amma ma sauraro, muna da ɗan tambaya a gare ku kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin. Shin ma sauraro, shin kuma kuna goyon bayan Abdurrahman Tchiani, ko kuma mu ce sojoji su ci gaba da yin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ko kuma a kuna ganin kawai kamata a ɗiba wa'adi domin ganin an maida mulki ga hannun fararen, domin ganin an maida mulki ga turbar dimokuraɗiyya kamar dai yadda take a baya? Dan Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Asusun IMF ya tabbatar da haɓakar tattalin arzikin Nijar fiye da hasashe. Asusun ba da lamuni na duniya wato IMF ya ce ga dukkan alamu tattalin arzikin Jamhuriyar Nijar ya fara hawa kan turba ba tare da fuskantar wata barazana durƙushewa ba. Bankin ya bayyana cewa tattalin arzikin na Nijar ya samu gagarumin tagomashi sababbin hasashen da aka yi a bayan nan yiwuwar ya fuskanci barazanar durƙushewa. A cewar asusun, yanzu ƙarfin tattalin arzikin na ƙasar ta Nijar ya kai maki 10.6 a ma'aunin GDP, bayan karuwar mataki 8.8 cikin 100 a wannan shekara da muke ciki ta 2023. Wato dai da sojoji suka karɓi mulkin ƙasar ta Nijar, sai tattalin arzikin ƙasar ta Nijar yake ci gaba da ƙara haɓaka, wanda hakan 'yan ƙasa da dama suna cewa tabbas wannan shine mulkin masu gaskiya. Lokacin da ƙasar take hannun marasa gaskiya, an rasa ma inda arzikin yake, duk da an sake musu komai. Amma kuma yanzu duk da Nijar ɗin an takura mata kuma ana ci gaba da ƙara takura mata, amma kuma duk da haka, saboda masu mulkin ba a zalumai ba ne, tattalin arzikin ƙasar na ci gaba da ƙara hawa-hawa. Haka zalika dai in mu ƙara komawa batun da ƙungiyar ba da lamuni na duniya IMF ya ce batutuwa masu alaƙa da matakin Nijar na fara fitar da man fetur da kuma janyewa ƙasar takunkuman da aka kakkaɓa mata bayan juyin mulki ya taimaka matuƙa wajen dawo da ƙasar kan turbar ƙari kan ɓangaren aikin gonarta da ke haɓaka gadan-gadan. IMF ya ce tattalin arzikin na Nijar zai riga hawa da sauka a shekara mai zuwa duk da farfaɗowar da ya yi a yanzu, inda zai fuskanci gargada a watan huɗu na biyun shekara ta 2025, ta yadda zai koma maki 7.4 cikin 100 ta fuskar albarkatun man fetur. Sai dai asusun ya ce duk da wannan hawa da saukar tattalin arzikin na Nijar ba za ta sauya zani ba a ɓangaren matsalar tsadar rayuwa da hawan farashi. A cewar bankin, yawan kuɗin da ke asusun Nijar zai ci gaba da haɓaka sakamakon yawan man da ƙasar ke ci gaba da fitarwa, sai dai dole mahukuntanta su ɗau matakai masu tsauri da za su tallafi tattalin arzikin don hana shi komawa gidan jiya. Asusun na IMF ya ce don kange duk wata barazana da ka iya haddasa naƙasu ga tattalin arzikin na Nijar, musamman tasirin da ficewar ƙasar daga ECOWAS, ya zama wajibi mahukunta su ɗauka matakai da dama da suka ƙunshi faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga da sanya haraji a fannoni da dama, baya ga bayar da damar ga ɓangarori masu zaman kansu da kuma kula da yanayin kashe kuɗi, baya ga bunƙasan harkokin ilimi da kuma lafiya na cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai hukumomin Nijar sun ƙwace lasisin da aka baiwa ƙungiyar agaji ta Faransa wato ACTED. Gwamnatin sojan Nijar ta janye lasisin da aka baiwa ƙungiyar bada agaji ta Faransa ACTED bayan da ruwa ya yi tsami tsakanin ƙasashen guda biyu. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar kula da harkokin cikin gida Ƙasar ta fitar ta ce a jiya Talata ce hukumomin ƙasar suka janye lasisin da ƙungiyar ke da shi na gudanar da ayyukanta a cikin ƙasar, duk da cewa ba su bayyana dalilinsu na ɗaukar matakin ba. Ƙungiyar ba da agaji ta ACTED ta fara gudanar da ayyukan jin ƙai a cikin ƙasar ta Nijar tun a shekara ta 2009, musamman kula da mutanen da suka rasa matsugunansu sanadiyar ayyukan masu iƙirarin jihadi. Tun bayan da sojoji suka gudanar da juyin mulki a watan Yulin shekarar da ta gabata, hukumomin nan da suka kori jakadan Faransa da sojojin ƙasar da ke taimaka musu wajen yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Hakan nan sun bi sahun ƙasashen Mali da Burkina Faso wajen juya baya ga Faransa da ta yi musu mulkin mallaka, inda suka karkata alaƙar su zuwa can ƙasar ta Rasha. Da kuma a halin da ake ciki yanzu dai, dubbannin 'yan ƙasa ne suke fitowa kusa kwarkwatan su akan cewa su fa tabbas mulkin sojoji suke buƙata a cikin ƙasar, domin sun fara gane gaskiya. A yanzu ne ƙasar ta Nijar ta fara koma kan turbar tsari na adalci. Haka zalika dai Nijar ta yi tayin haƙo ma'adanan uranium ga kamfanonin ƙasar ta Rasha. Nijar ce ta bakwai a duniya a arzikin uranium, kuma batun juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin watan Yulin bara suka raba gari da uwar gijiyar tasu, wato Faransa, inda dai ƙasar ta Nijar ita ce dai ta bakwai a kaf ilahirin duniya. In dai magana ake ta arzikin uranium, to fa Jamhuriyar Nijar ita ce ta bakwai da tafi ko ina tarin wannan arziki na uranium kaf ƙasar. Jamhuriyar ta gayyaci kamfanonin Rasha zuwa ƙasar don gudanar da aikin haƙar ma'adanan uranium da ma sauran albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Inda dai Jamhuriyar ta gayyaci kamfanonin Rasha zuwa ƙasar don gudanar da aikin haƙar ma'adanan uranium da ma sauran albarkatun ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda ministan ma'adanan ƙasar Usmani Abarci ya nema. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa Mr. Abaci na cewa tuntuni suka gana da kamfanonin da ke da sha'awar zuwa ƙasar don fara ayyukansu na haƙar ma'adanan, ba wai uranium kaɗai ba, yana mai cewar babu damar barin kamfanonin Faransa su ci gaba da aiki a ƙasar ta Nijar tunda nuna rashin amincewarta da gwamnatin mulkin sojojin. Jamhuriyar Nijar ce ta bakwai a duniya a arzikin uranium, kuma tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a cikin watan Yulin bara suka raba gari da uwar gijiyar tasu, wato Faransa, wanda ita ce dai ta yi musu mulkin mallaka. Haka kuma zalika dai in koma can ƙasar ta Gabon, ana kan hanyar gwamnatin fararen hula. 'Yan ƙasar Gabon za su kada ƙuri'ar jin ra'ayin kan sabon kundin tsarin mulki wanda ya ƙunshi abubuwa da dama masu alamar kyautata dimokuraɗiyya. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta wallafa da kuma ma fastoci da ke kiran 'yan ƙasar da su kada ƙuri'ar amincewa da sabon kundin tsarin mulkin, kamar yadda aka gani a biranen ƙasar da ma irin jawaban da takardun neman ra'ayin masu zaɓe. Juyin mulkin da aka yi a watan Agustan bara shine ya kawo ƙarshen mulkin iyalan Bongo na shekaru 55 da suka kwashe suna mulki, wanda gwamnatin ke gudana ƙarƙashin jam'iyyar GDP, wacce ita ce jam'iyya ɗaya tilo da ta riƙe mulki a Gabon. Don haka ganin mashaharantan kamar su Apollo Bertrand Kamani, wannan wani sabon babi ne ga ƙasar. Gabon na ganin sauye-sauyen tarihi idan muka yi misali da tarihin ƙasar na kusan rabin ƙarni da ya gabata. Sabon kundin tsarin mulkin dai zai sauya daga tsarin fidda shugaban ƙasa ta hanyar majalisar dokoki zuwa wanda za a zaɓi shugaban ƙasa da mataimakinsa kai tsaye, waɗanda dukansu za su yi wa'adin shekaru 7 na wa'adi biyu. Ma'ana kuma hakan na nufin za a cire ofishin firayim minista. Sannan kundin tsarin mulkin ya baiwa shugaban ƙasa damar naɗa alƙalan da sauran muƙaman ma'aikatan shari'a da kuma ba shi ƙarfin iya rusa majalisa. Alex Vines masani ne da ke sashen Afirka a Chatham House. Wannan hanya ce ta sauyin gwamnati idan za a koma gaba ɗaya mulkin fararen hula, kasancewar shugaban mulkin soja shine mutum na gaba da zai tsaya takarar shugaban ƙasa, ko da shike a gaskiya shugaba Nguema da ke mulkin soja yana da farin jini a cikin 'yan ƙasar. Sabon kundin tsarin mulkin dai ya ƙunshi batutuwa da dama na sakarwa 'yan adawa mara, ko da shike yana ɗauke da wasu tarnaƙi a ɗaya ɓangaren. Misali, a fili ya tilasta wa kowanne ɗan ƙasa shiga aikin soja a matsayin bautar ƙasa. Haka zalika ya haramta auren jinsi ɗaya. Kimanin mutane 860,000 za su kada ƙuri'a daga mazaɓu 2,800 a zaɓen raba gardaman, wanda gwamnatin ta ce ta ware dalar Amurka naira miliyan 44 don gudanar da wannan zaɓe da.
Za a gudanar a cikin ƙasar ta Gabon.